'Yan bijilanti guda biyar an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya a babbar kotu da take jihar Kano. Biyo bayan samun su da aka yi su suka kashe wani mai suna Ahmed Musa, matsakaicin shekaru 13 zuwa 19. Wannan hukunci ya tabbata ne a jiya 25 ga watan Janairu a birnin jihar Kano. Wannan shine sunayen 'yan bijilantin da suka kashe Ahmed Musa: Korau Sani, Elisha Ayuba, Irmiya Timothy, Awal Jafar and Mustapha Haladu. Su ne suka haɗu suka aikata wannan aikin. Haka zalika the Chief Judge of Kano State, Justice DJ Abda Aboki. Bayan tuhumarsu da aka yi na wannan ɗanyen aiki da suka aikata, suka tabbatar da su suka yi. Haka zalika hukuncin nasu ma guda biyu ne, sai sun fara yin shekara 2 a gidan prison, sannan kuma su fito a rataye su. To goron dai ba san me ke faruwa ba, kamar yadda labari ya zo yadda aka faɗa. Ranar 22 ga watan Janairun 2022 a sabon titi shekara, waɗannan memba ɗin na 'yan bijilanti suka tare Ahmad Musa, da inda suka yi masa kuri, suka zagaye, suka yi ta dukansa har ta kai ta kawo ya riƙe goron da suke dukansa da shi. Ɗaya daga cikin 'yan bijilanti ɗin shine nan ya zare wata wuƙa mai kaifi da aka faɗa, kawai sai suka daɓa masa ita. Daga bisani kuma ya shiga wani yanayi. Daga nan ba a ko ina ba sai police station ɗin Kuntau take ko Kutau. Daga bisani kuma aka garzaya da yaron zuwa asibitin Murtala. Kankace kwabo kawai likita ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'ana ya cika. So biya bayan wannan abin da ya faru ne shine nan suka shiga su ma hannun hukuma, kuma aka yanke musu wannan hukunci. To wannan shine abin da ya faru, Allah ya sa mu dace.